الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Har yanzu muna cikin babi da yake magana akan bab ma ja'a fi qiyamul layl, babin da yake magana akan sallar dare, sallar qiyamul layl. Wannan shi darasi na 238, yau 17 ga watan 11, watan Zulqa'ada, ma shekarar ja ta 45 bacin 400 bacin 1000, yau 25 ga watan 6, watan Mai, shekara 2024. Za mu tashi hadisi mai lamba 951. Malam ya ce, wani Abdullahi bin Amr radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: inna ahabba as-siyami ila Allah siyamu Dawud, wa ahabba as-salati ila Allah azza wa jalla salatu Dawud, kana yanamu nisfa al-layl wa yaqumu thuluthahu wa yanamu sudusahu, wa kana yasumu yawman wa yuftiru yawma. Rawahu al-jama'atu illa at-Tirmidhi, fa innahu innama rawa minhu fadl as-sawmi faqat. Hadithun sahih. Malam ya ce daga Abdullahi dan Amr ibn al-As, Allah ya kara yadda a gare su gabaki ɗaya da baban da dan, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah sai da amincin Allah su ka tabbata a gare shi, qala ya ce, inna ahabba siyami ila Allah, mafi soyuwar azumi zuwa ga Allah, siyamu Dawud, shine azumin Annabi Dawud alaihi salam. Wa habbu salati ila Allah azza wa jal, mafi soyuwar sallah zuwa ga Allah madaukakin sarki, salatu Dawud, sallah Annabi Dawud alaihi salam. Kana yanamu nisfal layl, ya kasance yana bacci tun daga farkon dare har sai ya kai tsakiyarsa. Wa yaqumu thulutha, sai ya raba dare gida uku, sai ya ɗauki yanki ɗaya daga ciki, yankin ƙarshe. Wa yanamu sudusa, idan ya ɗauki yankin ƙarshe na uku sai ya sallah, sai kuma ya raba daren gabaki ɗaya zuwa kashi shida, sai ya bacci a kashi ɗaya na ƙarshe, shine kashi ɗaya cikin shida. Wato farko ya tashi ya bacci tun daga farkon dare har zuwa tsakiyarsa, sannan sai ya raba daren gida uku, sai ya ta sallah a cikin yanki ɗaya daga cikin kashi ukun dare, sannan kuma sai ya bacci, sai ya zaɓi kashi daga cikin kashi shidan dare, sai kasa dare gida shida. Kaga inda a ce muna da awa 6 a cikin dare, rana tana faɗuwa ƙarfe 6:40 da yan kai, don ka ɗauki 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, kaga mun samu awa 10. To za ka iya raba awa 10 nan gida shida, to sai ya ɗauki kashi ɗaya na ƙarshe sai ya bacci a cikinsa. Ya yi bacci farkon dare, sai ya zo rabin dare zuwa wajen ƙarshe ya yi ƙiyamar laili, sannan kuma ya sami ɗan lokaci kaɗan na ƙarshen dare ya yi bacci a ciki. Wa kana ya sumu yawman wa yuftiru yawma. Ya azumin sa yake Annabi Dawud alaihi salam? Shine yana azumi yau, gobe ya sha ruwa, jibi ya azumi, gata ya sha ruwa. Rawahul jama'a, jama'a ne suka rawaito wannan hadisi. Malai idan ya ce rawahul jama'a, ya hada da Ahmad bin Hanbal da Bukhari da Muslim da Abi Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah. Yace illa Tirmidhi, banda Tirmidhi. To al'adarsa ce dama sai ya bayyana banda wani a cikin wani sarwato, amma banda wani. Illa Tirmidhi fa innahu innama rawa minhu fadla as-sawmi faqat. Wato shi Imam Tirmidhi ya rawaito a cikin wannan hadisi wanda yake bayani game da fallar azumi banda fallar sallah. Idan kana son wannan bayani, ka duba Sunan Imam Tirmidhi, hadisi mai lamba 770. Wa qala hadisun hasanun sahih. Imam Tirmidhi ce hadisi ne hasan, kyakkyawa, kuma sahih, ingantacce. Dalalatul hadith a wajen Imam Shaukani, mai wannan hadisi yake nufi, yake nunawa a ciki? Shine ma ce al hadith yadullu ala anna sawma yawmin wa iftaru yawmin ahabbu ila Allah. Wato wannan hadisi ya nuna mana cewa lallai mutum ya azumi yau, gobe kuma ya sha ruwa, jibi ya azumi, gata ya sha ruwa, to wannan ahabbu ila Allah shine azumin da Allah yake so.
Wato akwai nau'in azumi kala-kala. Babu laifi idan mutum ya sa kansa zai azumi sati ɗaya, kwana 10, kwana 20, bai laifi ba. Mutum zai yi azumi kwana biyu biyu sai ya huta, biyu biyu hutu ɗaya, ko biyu biyu kwana 2 ya huta, biyu kwana 2 ya huta, ko kwana 3 ya huta kwana 3 ya ta yi. Kana da wannan tsari. To amma wanne ne wanda Allah ya fi so? Shine azumin Annabi Dawud alaihi salam. Yau ya azumi, gobe ya huta, jibi ya azumi, gata ya huta. Malam ya ce Allah ya fi son wannan wato nau'i na azumi min ghairihi akan waninsa, akan misalan da muka bayar. Wa in kana aktharu min, ko da a ce wancan din yafi yawa, mutum zai ɗauki kwana 10 yana azumi, ya ɗauki kwana 30 yana azumi, ya huta kwana ɗaya, kaga yafi yawa akan wanda za a ce yau azumi gobe hutu, yau azumi gobe hutu. Wa ma kana ahabbu ila Allah, kaga abin da Allah ya fi so, ya fi soyuwa ga Allah jalla jalalu, fa huwa afdal, shi ya fi falala. To wannan shine sirrin da ya kamata a ce duk wani musulmi na hakika ya gane. Kai aiki ba yawan aikin ba, wani aiki ne yake so, wani aiki ne Allah ya yarda da shi, wani aiki ne wanda in kai Allah zai baka lada fiye da kowa, to riƙe wannan. Sannan ka sani tunda Allah ya fi son sa, fa huwa afdal, shine fi falala. Wal ishghalu bihi aula, mutum ya shagaltu yana aikata abin da Allah ya fi so, to shi fa dacewa akan mutum ya dinga aiki yana shan wahala, bai sani ba Allah yana so ko baya so. Mutum ya tambayi kansa, shin duk abin da kake na addini, duk abin da ka ɗauka addini ne, ta taqarrabu bihi ila Allah, kana samun kusanci da shi zuwa ga Allah, azumi ne, sallah ce, sadaka ce, kyautatawa makwabta, shin wannan tsarin da kake Allah yana son sa? Kan mutum ya ɗaura kansa duk azumi zai tafi umara, duk lokacin aikin haji zai tafi aikin haji, haka ya ɗaura kansa shekara 40 yana yi. To ka bincika ga shin Allah yana son irin wannan aiki ko ba su? Wannan kullum azumi akwai jadawal ɗinsa, akwai timetable ɗinsa. Zai ɗauko buhunan shinkafa, buhunan hatsi ya rarraba, ko a yi kunu, a yi alala, a ba jama'a, haka ya ɗaura kansa. Shin Allah ya fi son wannan aiki a wannan wata na azumi? Wanda zai yi itikafi kwana 10 cir, ya ɗora kansa kamar ibada. Shin Allah ya fi son wannan aiki da kake yi? To duk ibadar da za ka yi, ka nemo hujjarta a Ƙur'ani ko a sunnan ma'aikin sallallahu. Duk wata ibada da za ka yi, idan molanka malaminka ne ga dace ya baka, to malaminka ba annabi ba ne, kuma ba a masa wahayi, ba authority ba ne. Malam, aina ka gani? So da Allah zai tambaye ka, me yasa kai sallah kaza, me yasa kai ibada kaza, sai ka ce malam ne ya gaya mu. Allah ce ya dora maka malam wani ya gaya maka addini? So da kowa mukallafi ne, Allah ya dora mu, kai kadai zai tambaya. Allah ce innahum mas'ulun, lalle za a tambaye su. Waqifuhum, a tsaye da su, innahum mas'ulun. Allah sai ya tsayar da kowa ya tambaye shi akan ya kai ibada. Na sallan kice fa man nuqisha hisab udhib, duk wanda aka masa tambayar gwala gwale, me yasa kai kaza, saboda me, me hujja, me dalili, kawo, udhiba, sai ya fada rami ranar gobe kiyama. Wallahi mutum kada ya kuskure ya koma ga Allah bai tantance ibadarsa ba. Wa fi riwayatin li Muslim, a wata riwaya ta Imam Muslim wanda rawaito a cikin sahihin sa, hadisi mai lamba 181 da hadisi mai lamba 1159, anna Abdullah bin Amr qala nabi sallam, cewa wannan sahabi ya ce da maki sallam, inni utiqu afdal min dhalik. Sallam ya ga masa cewa yau kai azumi, gobe ka sha ruwa, jibi kai azumi, gata ka sha ruwa, citta kai. Sai ce inni utiqu akthar min dhalik, ai ina da ƙarfin jiki, ina da lafiya, yunwa bata dame ni baki shuwa bata dame ni, zan iya jurewa, zan iya fiye da haka. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa la afdala min dhalik, babu wanda ya fi wannan falala. Saboda me? Azumin Annabi Dawud alaihi salam ne, kuma Allah yana san sa. To abin da Allah yake so shi fa falala. Kullun kai abin da Allah ya fi so. Matakai ne guda uku. Akwai abin da mutum zai yi Allah baya so, shi da kansa zai ji zuciyarsa tana susa, kai aikin nan ko daidai ne ko Allah yana son sa? Akwai aikin da Allah yana son sa, akwai aikin da kuma Allah ya fi son sa.
To kullum ka dage akan abin da Allah ya fi so. In ya kasance idan ka samu kuɗi za ka so zindame mai waya, dan an ce yanzu wayar miliyan ake yayi. In ka zo cikin jama'a ɗaurin aure sai ka dinga haskawa haka. Idan Allah ya jarrabe ka da barawon waya, idan gaban ka har gida shi kai ka nuna da Allah kiyaye. Mutum ya fi son abu mai tsada, takalmi mai tsada, agogo na tada hankali, abu tufafi mai ruɗa jama'a. In yi kuɗi, mota, gida. To amma hanyar aljanna ba za ka yi abin da ya fi falala ba a wajen Allah. Allah ya fi son sa. Sai kawai ka ɗauki kullum habba wa dabba, duk wani shirme ka miƙa wa Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko mu sani fa duniyar nan tsani ce zuwa ga lahira. Abinda muka miƙa yana can, mai kyau ko mara kyau. Allah ka samu dace. Imam Shawkani rahmatullahi alaihi ce wa sayati dhikrul hikmati fi dhalika fi kitabi as-siyam. Yace zai zo ai bayani a cikin littafin da ke magana akan as-siyam, azumi, mu ji hikima game da wannan, inda dhikrul musannif li hadha al-hadith, inda mai wannan littafi ya kawo wannan hadisi, insha Allah ta'ala, in Allah ba mu iko. Imam Shawkani ya kawo wata hikima falala game da wannan hadisi. Wa yadullu aidan, wannan hadisi ya nuni ala afdaliyati qiyami thuluth al-layl, cewa lallai mafi falala mutum ya kasa dare gida uku, kashi na ɗaya, kashi na biyu, kashi na uku. To a cikin kashi ukun nan ka ɗauki ɗaya, shine thuluthul layl, yanki ɗaya na cikin dare ya falala. Ba'da naumi nisfihi, bacin kayi bacci zuwa rabin dare. Awoyin da na bayar ce awa 10 tun daga faduwar rana, ko kuma ka rage zuwa bayan sallar isha, kamar da malaman hygiene suke nunawa. Ya kamata ka ci to kana cin to minti 15 ka kwanta ba, cikin ya kumbura ya suntum, kai ka jawo babu lafiya a ciki. Amma in ka ci abu mai ƙarfi ka ba da awa 1, awa 2, kaga ƙarfe 9 kenan, sai ka fara lissa 9 zuwa 4 ko 5, awa nawa? Ka raba dare gida uku, kai bacci zuwa rabi, ka tashi ka samu kashi ɗaya daga ci. Wa ta'qibi qiyami dhalika thuluth bi nawmi sudus al-akhir. Sannan bacin ka tashi daga baccin nan, ka raba dare, ka ɗauki kashi ɗaya a cikin kashi uku na dare, kai ta ƙiyamun laili, kai ta ƙiyamun laili, kai ta sallah, kai sallah ka huta, kai sallah ka huta, kai sallah ka huta. Idan ya rage dare, ya rage kashi ɗaya a cikin shida, shaura kaɗan, shaura kashi ɗayan ƙarshe a cikin shida, sai kwanta kai baccinka. Liyakuna zalika kal fasil ma baina salati tatawwu'i wal fariida. Dan wannan bacci ya zama shine abin da zai rabe maka da sallar nafila da kai ta kiyamul laili da kuma sallar farilla ta sallar asuba. Wasu malamai suka ce da kai yassariha al musalli, dan wanda ya kiyamul laili ya samu hutu, ya samu hutawa. Dan adam yana buƙatar hutu tabbas. Wa yataqawwa ala salatul fajr, ya bacci ya huta duk gabansa da suka gaji, tunda tsayuwa akwai gajiya, ruku'u akwai gajiya. Sallam ya kasance yadda yake tsayuwa haka yake ruku'u. In ya dago da ruku'i haka zai tsaya yadda yayi a cikin ruku'u. In ya tafi sujuda, yadda ya a tsaye haka zai a cikin sujuda. Haka in ya zauna tsakanin sujuda guda biyu, irin wannan tsayuwar zai yi. Haka za a daɗe. Kuma wannan sallah in ka san sirrinta, ka daina ciwon baya, sai dai in baka iya ruku'u ba. Idan mutum na ruku'u na irin ƙwarya ya haka ya ƙoƙobare, ba za ka samu gyaran bayanka ba. Bayanka ya dinga ciwo kenan har kiyamu sa'ati. Alkiyaye. Amma ka miƙe bayanka sambal, ka miƙe hannunka sambal, ba hannunka ya haka ba. Har malaman mu suke cewa inda za a sa ƙwarya a bayanka za ta tsaya. Ka miƙe bayanka, ka miƙe hannayenka, ka miƙe ƙafafuwanka, ba ƙafarka ka turo gwiwarka ba. Sanin sallah ma wani abu ne. Mutumin da bai iya sallah ba, sallarsa ba ta karɓuwa. Duk mutumin da zai sallah yadda ya ga dama ko yadda ya ga ana yi, bai samu hujja ba, to wallahi mutum ya yi ɓatan bukatantan Allah shi da mu gaba kiɗan. Saboda haka mutum ya baccin nan ya huta, ɗan lokaci ne kalilan, bai fi minti 30 ba, minti 40, ya sake refreshing ɗin jikinsa. Sai me? Sai as-salatu khairun minan nawm, sai sallah asuba. Malam ya ce wa yahsul bi sababihi an-nishat, ta wannan baccin zai samu nishadi ya ta'diyati salatu subh, dan yin sallah asuba. Ana son mutum ya zo cikin sallah asuba. Da cikin wasu malamai suka ce ma qiyamul laili idan yayi yawa yana zama haramun, muddin mutum zai qiyamul laili zo sallah asuba yana gingidi.
Yadda za ka ga lokacin tahajjudi an yi tarawihi ma, an zo an yi tahajjudi, ta yi shi kafin lokacin ma tsakani din yayi nasa, ya zo ya dora da liman aka yi tahajjudi. Na ga sallah asuban ne kawai an yi ta dai rabi gengedi rabi munshari. To irin wannan bai halatta ba. Kada ka jidda kanka akan nafila. Suka ce garin gyaran mai gira aka rasa idanu. Wa ya fi daraja? Mutum a tambaye shi a cire masa gira ko a cire masa ido, wanne zai zaba? A cire girar ta tafi, tun yanzu ma ga wasu kulliya suke da fata wajen. Mana ce li'annahu law wasala al-qiyam bi salati al-fajr, da a ce mutum zai hada qiyamul layli da sallar al-fajr, lam ya'man an yakuna waqtul qiyami ilaiha dhahibun nishat. Kaga mutumin nan ba zai samu amuntuwa ba cewa lokacin da zai sallar daren nan ko zai sallar nan ya zama zahibun nishadi, zai kasance wato ba shi da nishadi kwata-kwata, wal khushu'i, ba khushu'i. Ko da sallah in babu khushu'i, babu tumanina, babu sallah. Lima bihi min at-ta'abi wal futur, saboda abin da mutum zai samu na daga gajiya da kuma wato al-futur, shine mutum ya ji komai ya sare masa, sallan ma babu shauki, ba nishadi. Liman na ranga kaɗaɗin Qur'ani, shi san baya ga masa, Allah Allah ke liman ya sallame. Imam Shaukani ya cika wannan bayani yake cewa wa yajma'u baina hadha al-hadith wa hadith Abi Hurairah al-mutaqaddim bi nahwi ma salaf. Za a iya hada wannan hadisi da mu karanta, hadisin Abdullah bin Amr bin al-As da hadisin Abi Hurairah wannan mu karanta shi, wanda yayi tambaya cewa an tambaya wa sallam ayu salati afdal ba'da al-fariida, wace sallah ta falala bacin sallar farilla? Yace as-salatu fi jawfil layl. Kaga as-salatu fi jawfil layl mutlaq ne, an saki ba kaidi. Jawfil layl tsakiyar dare, ba specifying din lokaci ba, ba ce ka raba dare gida uku ba. To amma wannan hadisi ya nuna mana cewa a raba dare gida nawa? Gida uku. Mutum ya samu thuluth, 1 over 3 na dare. To haka ashe wannan hadisi sai zama yuqayyidul mutlaq, yana wato dabaibaice hadisin da yake mutlaq ne a cikin wannan bayani. Kuma aka tambaya fa ayyu siyami afdal ba'da Ramadan, wani azumi ne falala bacin watan azumin Ramadan? Sallam ce shahrullahi al-muharram. Kaga shahrullahi al-muharram an baka wata mai zaman kansa, wata aka baka mai zaman kansa, ba a baka bayani. Ka san shi ne wannan? Kai mai gashi da yawa, ka san shi? To masha Allah, dan uwa ne. Sai aka ce mana shahrullahi al-muharram, wato watan Muharram shine bu kowanne falala bacin watan azumin Ramadan. To amma kuma wannan hadisi aga mana cewa azumin Annabi Dawud alaihi salam ya falala, saboda me? Yana azumi yau, gobe ya sha ruwa. To sai malamai suka ce idan ana magana akan afdaliya lishahr a wata 12, wani wata ne falala? Sai a ce bayan watan azumi, watan Muharram. Amma idan ana magana akan falalar watanni ko kuwa ranaku da azumin da zaka dinga yi na sa kai akan ka dinga yi kwana 3, kwana 2, sati ɗaya, to kai inna Annabi Dawud alaihi salam, kai azumi yau, gobe ka huta, kai azumi jibi, gata ka huta. Wannan shine ƙarshen wannan hadisi da muka ɗauka a yau. Za mu shiga hadisi mai lamba 952, hadisin na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, Ummu Abdullah, matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, annaha su'ilat, cewa an tambaye ta kaifa kanat qira'atu nabi sallam bil layl. Aka tambaye ta sau ta kasance ita ce a'lamun nisa, ta bi kowace mace sanin sirrin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta bi kowace mace yawan rawaito hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Malamai suke cewa Annabi sallam ya ba da jami'a ɗaya ga maza, amma ya ba wa mata jami'o'i tara. Ita kuma jami'a ta tabi kowace falala da girma, na Aisha kenan binti Siddiq. Aka tambaye ta kaifa kanat qira'atu nabi sallam bil layl, sallam ya yake karatun sa na dare, yake karatun sallar dare? Fa qala, sai ta ce kullu zalika qad kana yaf'al, duk yadda kuka sanin nan yana yi, yana bayyanawa, yana yi kuma asirce. Rubbama asarra, ta yi wata ran ya asirce, wa rubbama jahara, wata ran kuma ta yi yayi shi a bayyane.
Rawahu al-khamsatu wa sahahu Tirmidhi. Malai ya ce idan ce khamsa, kaga Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Nasa'i, wa sahahu Tirmidhi da Ibn Majah. Wannan hadisi rijaluhu rijalu sahih, wannan suka rawaito shi suna wa'anda suka rawaito hadisi ingantacce. Imam Ahmad ya rawaito shi da Abu Dawud, Tirmidhi, ya ce hadisun hasan gharib a wata ruwayar. Sannan Imam Nasa'i da Ibn Majah sun rawaito shi. Malam ya ce fil babi, a wannan babi da yake magana akan karatun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisin Abu Qatada a wajen Imam Tirmidhi da Abi Dawud. Annabi sallallahu alaihi wasallam qala li Abi Bakr, ya ce da sayyidina Abu Bakar, ya ce marartu bika wa anta taqra'u. Sallam yana bibiyar gidan sahabbansa, ya zo gidan sayyidina Abubakar As-Siddiq, ya ji shi na karatu cikin dare, ya ce marartu bika wa anta taqra'u wa anta takhfidu min sautik. Yace na ji kana karatu a sallar dare amma kana ƙasa ƙasa da muryarka, kamar me yasa kake haka? Fa qala, sai ce inni asma'tu man najait, inni asma'tu man najaitu, wato ina so na jiyar da wanda nake munajati da shi. Menene munajati? Shine yin sirri, kai sirri da Ubangijinka. Sallah sirri ce, sirrun bainal abdi wa rabbi. To da mutum shi kadai zai faɗa, in ya faɗa ko ba wanda zai sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Qala, sai sallam ya ce irfa qalilan, ay zid, dan ƙara sautinka kaɗan. Wa qala li Umar, sallam ya sake zuwa gidan Sayyidina Umar, sai ya ce masa marartu bika wa anta taqra, ya Umar, na wuce gidanka na ji kana karatun Alqur'ani, wa anta tarfa sautak, amma kana daga muryarka da Qur'ani, kamar me yasa kake haka? Fa qala, sai ce inni uqidu alwaswan ko wasnan wa utridu shaytan, ai ina daga muryata ne dan na tashi mai gengedi. Alwasnan shine mutumin da gengedi ya kama shi. Gengedi shine wato irin baccin da mutum yake a farkon bacci, ka gengedi kenan, mutum sai idan sai ya fara yin ƙasa, sai kansa ya fara rawa, ya tashi ya farka har ya wuce gaba gida. To dan ina yi ne dan mai gengedin nan ya farka, shi ma ya tashi sallah. Wa utridu shaytan, dan na kori shaytan. Da Qur'ani ana kore shaytan, shaytanin mutum ko shaytanin aljan, in ya zo kanta masa Alqur'ani, Allah zai maka maganin sa. Qala, sai sallam ya ce masa ikhfid qalilan, dan takaita muryarka kaɗan. Malai ce wa an Ibn Abbas, an kawo daga Ibn Abbas inda Abi Dawud, a wajen Imam Abi Dawud a cikin sunan ɗinsa, hadisi mai lamba 324 bi sanadin hasan. Qala, ya ce kana qira'atu sallam ala qadri ma yasma'uhu man fil hujra wa huwa fil bait. A sallam karatunsa na sallah shine kamar mutumin da yake cikin ɗaki, a sallam yana cikin gida. Kasan akwai gida, akwai filin tsakar gida, kuma ta akwai wajen saukar baki. To in kana cikin ɗaki za ka ji karatun sallam shi da yake cikin gida, ba a ɗaki ba. Kaga ba ɗaga murya yake mai ƙarfi ba, kuma ana jinsa daidai wa da yadda ake so. Wannan hadisi ya faɗa mana manqaba, falala ta sayyidina Abubakar da Umar, wanda hadisin bai zo da labarin wani sahabi ba. Sallam ya zaɓe su biyu saboda falalar su, darajar su wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. 18 kuma mujallal na shafi na 109 da irin hadisin Abi Qatada. Sannan Ammar ibn Yasir ya rawaito a wajen Imam Tabarani da irin makamancin hadisin Abi Qatada. Abu Hurairah da wani hadisi kuma a wajen Imam Abi Dawud, hadisi mai lamba 328, ya ce hadisun hasan. Qala, ya ce kana qira'atu sallam bil layli yarfa'u tawran wa yakhfidu tawran. Kaga wannan hadisin Abi Hurairah ya dace da hadisin Nana Aisha da aka tambaye ta sallam ya yake sallar dare, ya ce yana haka yana haka, wani sa'in ya daga, wani sa'in ya kasa kasa. To wannan hadisin ma kana yarfa'u tawran, wato yana daga muryarsa wani lokaci, wa yakhfidu tawran, kuma yana kasa kasa da ita wani lokaci. Walahu hadithun thalith, yana da hadisi na uku inda Ahmad wal Bazzar, anna Abdullah bin Hudhafa qama yusalli fajahara bi salati. Wannan sahabi Abdullah bin Hudhafa ya tashi yana sallar dare, sai fajahara bi salati, sai bayyana karatunsa. Fa qala sallallahu alaihi masa ya ibn Hudhafa, ya kai dan Hudhafa. Laraba suna so a kira su da dan da babansu, a ce wani dan babansa, mutum zai alfahari da haka, amma ba da niyyar zagi ba. Akwai da zaka kira mutum da sunan babansa amma da niyyar zagi, in ma sautin ya nuna, in ma da ka haɗa kalmar. To in za ka haɗa mutum da mahaifinsa ka nuna akwai ihtiram, akwai mutuntawa, akwai girmamawa.
Yace la tusmi'uni wa sammi' rabbak. Za ka yi karatu a sallah, kada ka ji yadda ni na gefenka, ka ji yadda Ubangijinka. Ba a so mutum zai karatu idan ga ji yadda na kusa da shi. Qal al-Iraqi, Iraqi cewa isnaduhu sahih, isnadin wannan hadisi ingantacce ne. Hadisi na gaba shine hadisin Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda a gare shi, a wajen Abi Dawud da Nasa'i. Qala, ya ce i'takafa sallam ya yi itikafi, fa sami'ahum yajharuna bil qira'a. Tunda ya bar gidansa ya shigo masallaci, an masa tanti a cikin masallacinsa, sai ya shiga cikin tanti, sai ya rufe, ya sauke labulan, ya ta ibadarsa. Yana sallah, ba dole ba ne ka gane yana sallah, yana zikirinsa, ba dole ba ne ka ji. To amma sai ga wanda suke sallah tare da shi, imma masu itikafi ko wanda zai shigo su ibada, yajharuna bi qira'atihim, suna bayyana karatunsu kamar da mutane suke yi. Sai ga an yi da sallah, wani sun makara, in ma shi kadai tashi zai rama sallah nan, sai ga ya bayyana sautinsa, yana can gefe amma kana jin karatunsa. Wani har rangadawa yake, ka ji Malam Huzaifi ya zo, Malam Ali Jabir, Malam Sudais, ko zai karo zai iya gwada irin na liman, ko nuna shi ma limami ne a unguwarsu. Ko kuma an jam'i na biyu, sai su kafa jam'in su, suna yana jahara karatunsa. To irin wannan a kuskure ne babba. Fa kashafa sitra, an sallam sai yayi labulan, ya buɗe labulan su gan shi ya gansu. Wa qala, ya ce ala inna kullakum munajir rabba, a kasa kunne aji, lalle dukkaninku kuna munajati, kuna sirri da ubangijinsa, kowa yana sirri da ubangijinsa. Fala yu'dhina ba'dukum ba'dan, kada shashin ku ya cuci shashi. Idan na zo ina karatu na daga murya, kai kana yi, ko na dinga rangada ta murya, ko ina maƙe ta, in ma na maƙe ta ban iya maƙewa ba, ko na iya maƙewar, ko karatun ban iya ba, ko karatun na iya, zai maka wasu wasi. Idan ban iya ba, suka ce Allah sarki ne bai iya karatu ba, ya dage sai yayi. In kuma na iya, ka ce masha Allah, wannan sauti mai daɗi, haka na cuce ka. Kana karatu sai ka tsaya, sai ka shiga harkata, harkar da ba taka ba. To lallai mumini baya cutar dan uwansa mumini. Duk wanda ka ga ya cuci musulmi, to shi ba musulmin arziki ba ne. Musulmi baya cutar musulmi, baya wulaƙanta shi, baya zaluntarsa, baya cutarsa, baya aibanta shi, baya zaginsa, baya cin amanarsa, baya zunɗinsa. Amma in ka ga ana yi, to mutumin nan akwai alamar question mark a kansa, shin musulmin hakika ne? Allah shirye mu gaba kida. Yace wala yarfa'na ba'dukum ala ba'din fil qira'a, lalle kada shashin ku dinga daga sautin sa wajen karatun Qur'ani akan shashi. To irin makarantar da ake ta kaure ina, irin makarantar islamiyya ko makarantar allo, idan karatun mu ɗaya, dubai ɗaya muke, sura ɗaya muke, wannan babu laifi duk mu kaure. In na shiru ka karasa, in na fara ka karasa, ko in ka fara na karasa, sura ɗaya ce, aya ɗaya ce, mu ta kaurewa muna maimaita. Amma idan kasance nawa daban, naka daban, nasa daban, nasa daban, kowa nasa daban, kuma kowa ya kaure, a'a. Asalin ce la yajhar ba'dukum li ba'd bil Qur'an, kada shashi ya bayyana wa shashin alqur'ani. Wannan hanin littahrim haramun ne, saboda babu fiqihu, ba za ka fahimci mai Qur'ani yake, babu tadabburi, babu amfanin kanta alqur'ani baka tadabburin mai Qur'ani yake cewa. Qur'ani na maka magana, Allah yana maka magana, baka san me Allah yake cewa ba, baka san me Allah yake cewa ba. Asalin yake cewa akwai mutumin da ke kanta alqur'ani, Qur'ani yana tsine masa. Daga ci wanda baya ƙoƙarin ya san me Qur'ani yake faɗa, baya ƙoƙari ya aiki da alqur'ani, Qur'ani sai zama hujja akan sa ba gare shi ba. Allah ya shi. Wala yarfa'na ba'dukum ala ba'din fil qira'ati aw qala fi salah. Idan fil qira'ati ne, a karatun mu a masallaci, karatun mu a makarantar islamiyya, a duk inda ake karatu, bai kamata wani daga murya ta akan muryarka wajen karatu. Ko fi salah, a cikin sallah, bai halatta ba kai ka makara na makara, ko ana sallarsa daban, ban bi ka ba ka bi ni ba, ko kuma nafila mutum ya daga muryarsa, bai halatta ba. Yasa za mu kuskure ne wanda mutane suke yi, wani ba zai zo ya sallar tarawih ba sai liman ya idar da sallar isha, ya kabbara sallar tarawih, sai su fito a baya sai su buɗe sallar sai isha. Yasa Malikiya suka hana ba a jam'i bi a masallaci, ba hadisi ba ne, amma saboda ladabi da tsari, ba a shugaba biyu a guri ɗaya, dole a samu ɗaya.
An sallam yake cewa idan aka zaɓi shugaba, sannan wani zo ce shi ma shugaba ne, da ƙarfi da yaji shi ma shugaba ne, ya ce faqtulu thani, kashe na biyu. Amma idan na biyun nan ya zo danne ya ƙwace, shikenan ya ƙwace. Kamar da ake rigin a siyasa, ga abin da talaka suka zaɓa, ga abin da kuma hukumar zaɓe take bayarwa. To ba sake wata hausar, ga abin da talaka suke zaɓa, ga abin da 'yan wata jam'iyya masu hannu da shuni ko masu uwa a murhu, ko ba haka ba? Wannan uslubin ya fi kyau. Sai a juya, a juya, a juya, ai abin da za a yi. A zo a bayyana a cewa ne ya ci, sannan daga baya kuma wani ya ce a ashe ci. To wannan kuskure ne, hadari ne wanda zai kawo fitina. Amma ba a so a samu limami biyu a masallaci, ba a so a samu shugaba biyu a masallaci, saboda conflicts ɗin da zai kawo. Lallai a tabbatar da guda ɗaya. Ko duk mutumin da ya tanazuli akan wani abu da yake so dan Allah, Allah zai bashi mafi alkhairi. Duk mutumin da ya yi tanazuli, ya haƙura akan wani abu da yake son sa a duniya, ya haƙura dan Allah, ya ba ɗan uwansa, Allah zai bashi mafi alkhairi a aljanna. Kana son mulki, kana son kuɗi, kana son jin daɗi, ka haƙura ka ba wa ɗan uwanka. Musamman abin da yake akwai haɗari, akwai saɓo, ka ji tsoron Allah ka bashi, Allah zai baddala maka da mafi alkhairi. Allah ka baddala mafi alkhairi. An Ibn Umar, ga Abdullahi dan Umar, inda Ahmad, wajen Imam Ahmad da Bazzar wa Tabarani da Imam Tabarani, bi nahwi hadith Abi Sa'id, da makamacin hadisin Abi Sa'id. Wa an al-Bayadi, daga Bayadi, ismuhu Farwa ibn Amr. Wani suka ce sahabi ne, wani suka ce ba sahabi ba ne, amma fi rinjaye sahabi ne insha Allah. Tunda in ba sahabi ba ne hadisin ya zama mursali, in ko sahabi ne hadisin ya zama marfu'i. Wajen Imam Ahmad a cikin mujallal na 4 a cikin Musnad ɗinsa, shafi na 344. قال العراقي، عراقي cewa bi isnadin sahih, isnadi ne ingantacce, anna sallallahu alaihi kharaja ala an-nas, sallam ya fito zuwa ga jama'a, wa hum yusalluna, a yayin da suke sallah, wa qad alat aswatu bil qira'a, duk ma sallah na kowa ya daga muryarsa a cikin sallah, wannan ya daga, wannan ya daga, wannan ya daga, wannan ya daga. Fa qala, sai ce, innal musalli, kaga mai sallan nan, kaman definition akai, wane ne mai sallah? Idan kana sallah a wane ne kake, a wani hali kake? Yace hakika fa shi mai sallan nan fa yunaji rabbahu azza wa jalla. Wannan kadai mutum zai kabbara sallah ya tuno zai sirri a yanzu da ubangijinsa, wallahi rayuwarsa za ta canza gaba ki ɗaya. Wane ne zai zo ya kabbara ya tana cewa yanzu fa zan shiga wajen Ubangiji da mai sirri da shi? Kawai mun ɗauki sallah al'ada, ka kabbara, kabbar kabbar, dungur dungur, an tashi. Kada ce ni ba musulmi ba ne, na kare mutunci na. Amma mutum zai sallar nan ya sa a zuciyarsa zai sirri munajati da Allah. Ake to mutumin nan tunda sirri zaka yi da Allah, falyanzur bima yunaji, to ka duba ka ga girman wanda ba kake masa munajati. Ba abokinka ba ne, ba abokin hulɗarka ba ne, ba abokin raini ba ne. Ka girmama shi, ka san lafazin da za gaya masa na hankali, ba ka ɗaga murya can ba, ba kai ta ƙasa ƙasa ba. Saboda kamar mutum ne kana so kai masa magana, wane gashi na kusa da kai fa, wane, a ranka sai ka ce, ah, wannan ka haukace ne, ina kusa kana ɗaga murya. Ko kuma ya ɗan maza can sai ka masa wane, kai ƙasar mu daga yadda bai ji ba, a ce wannan yare na ne, babu kima, babu daraja. To kai wabtaghi baina zalika sabila, ka nemi hanya tsakanin haka, ba ɗagawa can ba, ba kuma ƙasa ƙasa da ita. To sai ka wannan hadisi, wala yajhar ba'dukum ala ba'din bil qur'an, haramun ne shashi su bayyana wa shashi qur'ani. Wannan ƙalubale ga 'yan makarantu masu tahfizul qur'an. Tsari ne mai kyau mutum ya zo da darduma sai ya zauna ga qur'ani a hannunsa, wannan can, wannan can, wancan can, an rarraba. To amma a ba su ladabi da adab na karatun alqur'ani, kada ɗaya cuci ɗaya, ɗaya ya fiye ɗagawa, ɗaya bai ɗagawa. Tabbas wajen ɗaga alqur'ani, ɗaga murya, hadda ta fi shiga nan da nan, a minti kaɗan sai ka haddace, akan ka dinga karatu da ido. A san wani karatunsa da ido yake kai haka, zai haddace, zai haddace. Ana yi haddacewa.
To amma in kana so ka haddace ka faɗa, to lallai ka bayyana. Wa an Uqba ibn Amir inda Abi Dawud wa Tirmidhi wa Nasa'i. A wajen Abi Dawud a sunan ɗinsa hadisi mai lamba 333, Imam Tirmidhi a cikin sunan hadisi mai lamba 2919 ya ce hadisun hasanun gharib, wato ya zo ta hanya biyu, ɗaya hasan ɗaya kuma gharib. Imam Nasa'i a cikin sunan mujalladi na 5 shafi na 80 hadisi mai lamba 2561 kuma hadisun sahih. To haka hadisin Nasa'i zai ƙarfafa hadisi na Tirmidhi da kuma hadisin Abi Dawud. Qala, suka ce, wato Uqba bin Amir, qala sallallahu alaihi wasallam ya ce aljahiru bil qur'ani kal jahri bis sadaqa. Kaga mutumin da yake bayyana karatun alqur'ani kan mutum ne idan yayin sadaka sai ya bayyana. In zaka bani ko in zan baka, sai na tara jama'a da ko kyamara, to gashi zan ba wa malam wani sadaka kaza. Ce da akar makalla, wannan sadakar ibada ce ne ko ba ibada ba, ko show class ne? Ce ibada ce. To me sai ka ɗauki hoto? Ko me sai ka tara yan rahoto, yan kallo? To mutumin da yake bayyana alqur'ani daidai yake da mutumin da in zai sadaka sai ya bayyana ta. Wal musirru bil qur'ani, ka mutumin da yake yin sirri da alqur'ani, kal musirri bis sadaqa, ka mutumin da in zai sadaka sai ya sirta ta, ita a ɓoye, ba kowa ya sani. Uslubi mai kyau yadda da ake yi ba yanzu ba. Kana sallah kana yin sujuda malam sai aje maka damun kuɗi, kana ɗagawa, ka ɗago daga ibada daraja ga wani kuɗi daraja, sai ka ta sujuda malam. To amma yanzu in ka dinga sujudan nan baka ɗaga kai ba, wani sai ya zo wuce sai ya gaba da shi. To aka sace takalmi a masallaci, aka sace waya, aka sace hula, ya ga damin kuɗi sacewa zai. To amma dai da ake irin wannan alkhairin, ko ka ji dum a sauran gidanka, ka zo ka duba ga buhun shinkafa, na ga an sa buhun masara 70,000, an ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙasan nan, ƙasan nan, ƙasan nan, Allah ya gyara mana ita. Masu yin haka da gangan Allah shirye su. Ba za a musu addu'ar Allah ta tsine ba, ba musu addu'ar la'anta ba, Allah shirye su. Allah sa mu tsoron Allah su daina abin da suke. Abin ya kai lokacin da za a haɗa da addu'a mai daɗi. Allah shirye zuciyarsu, Allah gyara su. In ka tsine musu abin zai sake lalacewa ne, in ka la'ance su abin zai sake lalacewa ne. Amma masara, masara, masarar da za ka je kasuwa kana da kuɗin taliya, kuɗin makaroni, kuɗin shinkafa, sai ka kewaya kana kallon masara kana wuce ta, ma 70,000 yanzu. Wani ma in ka bashi masara sai ji kamar zai amai. Amma yanzu kuwa ina, ita ce abinci. Allah gyara mana, Allah mun tuba, Allah kai mana afuwa, Allah ka yafe mana. Duk halinmu ne, halinmu ne. Ni sai da kasa ganewa ma wane ne ma fi laifin ne, su na saman ne ko na ƙasa? Mu na ƙasa, mu ne muka fi laifi ko na sama? Shi na saman abin da zai yi na ƙarshe ya kwashi. Mu babu kwasar, babu samu, sai mummunan zuciya, sai mummunan zato, sai lafazi marar daɗi, sai in na samu ni ma in taɓa. Haka muke. Ni na cuci ɗan uwana ma san na san an cuce ni, kuma na ce an cuce ni, ko ana cutar wani. Rayuwa ta dabbobi, yadda za ga animal kingdom ɗin nan, zaki ya cinye wannan, ya sunanta, gazal, irin barewan nan, abin tausayi malam, yan barewa tana yawanta da yarta damusa, irin jagwa ɗin nan, ta kashe ta. To kuma kace me yasa ta kashe ta? Abincinta ne, ba ta da wani abin sai wannan, shi za ta rayu, ya mata ja ta kai wa ƴaƴanta, shi ma zaki ya ganta ya kashe ta. Rayuwa kan rayuwa. To haka muke rayuwa a ƙasar. Wanda ya fi ƙarfi ya danne wanda bai da shi, shi kuma wanda aka danne shi ɗin, shi ba shi da dama, ba shi da zuciyar da zai koma ga Allah ya ce Allah wannan kuskure na da ka yafe mu, baya wannan. Allah ka shirye mu gaba ki. Hadisin Abi Umama a wajen Imam Tabarani cikin Mu'jam al-Kabir, juz'i na 8, hadisi mai lamba 7742, da makamacin hadisin Uqba. Malam cewa fi isnadi Ishaq ibn Malik al-Hadrami da'afahu al-Azdi, Imam al-Azdi ya da'afa shi. Wannan Ishaq ibn Malik al-Hadrami mutumin Sham, daga cikin manyan malaman Baqiya ibn al-Walid, Imam Azdi yake da'if.
Sannan Imam Tabarani ya rawaito shi ta wata fuskar har ila yau, a cikin isnadin sa akwai Bishr ibn Numair wa huwa da'ifun jiddan, da'ifi ne mai rauni ƙwarai da gaske wannan bawan Allah. Yahya bin Ma'in da Imam Nasa'i suka ce laysa bi thiqa. Shi wa kenan? Shi Bishr ibn Numair, wato laysa bi thiqa, ba thiqa ba ne. Imam Bukhari ce munkarul hadith, hadisin sa abin ki ne. Sannan an ka samu wata ruwaya kamar da Hafiz bin Hajar ke cewa wannan bawan Allah Al-Qushairi mutumin Basra matrukul muttaham, wato an bar hadisin sa kuma an tuhume shi. Wa fil bab, a wannan babi ahadithun kathira, an ji Imam Shawkani, akwai hadisai da dama da suke magana akan yadda sallam ya salla, yadda ake so ka bayyana, yadda ake so kuma kai tsaka-tsaki. Wa fiha anna al-jahr wal israr jaizan. Wannan hadisan da malai ke magana hadithun kathira suna bayyana cewa ka bayyana Qur'ani ya halatta, ka asirta shi ya halatta. Fi qira'ati salatil layl, a cikin sallar dare, musamman mutum yana tafiya a dokar daji ko hotel, irin hotel ɗin nan da kana ciki tsara miki uku na kana cikin ɗakin da ba wanda ya san me kake faɗa, ka rufe gum ba a jinka, nan daga mure ka, kana dokar daji, kana cikin sahara, kana cikin wani guri da ba mutane, daga mure ka. Amma tafiya ce mu cikin jama'a, ina gyaran muryawa ne ya tashi, to kada daga murya ta yadda dan takura wani. Idan mutum ya haka ya abin da ba a so. Mana cewa aktharul ahadith al-mazkura, mafi yawan hadisan da aka ambata, tadallu ala anna al-mustahab, sai ce akan al'amrul mustahab, al'amarin da ake so, fil qira'ati fi salatil layl, wajen karatu a cikin sallar dare, at-tawassut, tsaka-tsaki, bainal jahri wal israr, mutum yayi tsaka-tsaki tsakanin bayyanawa daga murya sosai da kuma inda zai asirce. Mana cewa hadithu Uqba, hadisin Uqba wa ma fi ma'anahu, da kuma hadisin da zo a bisa ma'anar wannan hadisin Uqba, ya dullu ala anna sirra afdal, ya nuna cewa lalle mutum ya shi a asirce ya fi falala. Lima ulima, na daga abin da aka sani, mai anna ikhfa as-sadaqati, wanda cewa lalle mutum in zai sadaka ya ɓoye ta, afdal min izhariha, shi falala akan bayyana ta. Wannan bayani ka duba Majmu'ul Fatawa ko kuma Majmu' Sharh al-Mu'azzab na Ibn Qudama al-Maqdisi al-Hanbali, mujalladi na 3, shafi na 357 zuwa 58. Ka duba al-Mughni, Mughni al-Labib, Majmu' Sharh al-Muhazzab na Imam an-Nawawi, afwan, da Imam an-Nawawi, Mughni kuma da Ibn Qudama al-Hanbali al-Maqdisi, mujalladi na shafi na 562 zuwa 63 suka wannan bayani. Za mu tsaya a nan insha Allah, sati mai zuwa za mu ɗora hadisi mai lamba 953. Zan tsaya inda akwai tambaya sai a yi. Za mu tashi akan yadda ake sallar dare, ko yadda sallar yake sallar darensa, da me yake buɗe sallarsa, wani tsari yake wajen buɗe sallah sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Na'am. Alaikum salam.
Malam, akan siye da siyarwa, wasu wallahi suna tambaya kan cewa ya halatta suna siyar da abin da za su sa hoton abin a status, sai su sa farashin, idan wani ya siya, su kuma babu shi abin a hannunsu, sai su je su siyo.
Na'am. Babban magana. Malai yana magana game da mutum da kasuwar da ta business ɗin da ya baza yanzu. Ha kawai ina abokantaka da malam, sai na gana sayar da kayayyaki, sai ni ma in ɗauka sai in dinga sa su a status. Ba da su, ba na ba ne. Sai wani ya gani, nawa ne kaza? In ce ina zuwa. Ya ce ka san kasuwar ce sama take ta faɗo. Ina gaggawa sai in buga masa waya, nawa kake sayar da kaza? Sai ya faɗa. Sai buga masa, ai kaza ne, sai na ƙara. Ko ban ƙara ba, mutum yana da dama ya ƙara ko bai ƙara ba, amma mafiya mutumin da wannan ƙarawa zai. To tambayar da yi, mutum ba shi da shi ya nuna tallan abu kuma bai da shi, wannan bai halatta ba, bai halatta ba mutum ya yi tallan kayayyakin da ba sa hannunsa. Daidai yake da mutum ya yi talla da kayan wani, kayan da ba nasa ba. Wannan akwai rubun a ciki, akwai rashin tabbaci, rashin reliability, madogara, ba abin da za ka dogara da shi. To kuma sun ce ya hana haka. Da akwai lokacin da za a zo kai ka ɗauka da akwai, ko kun ka san damun babu, sannan kuɗin ya zo ka gigice, sannan ka gaya mutum farashin da yake daban, Sai an tambaya ka je babu, an ashe an ƙara kuɗi, sannan ka gaya mutum ai lissafi ya canza, 3,000 ne yanzu ya koma 5,000. Haka akwai cuta a ciki. Bakin ni hoton da na gani daban. Kuma sannan tallan kayayyaki na hoto akwai matsala, musamman a Afirka ko musamman a Nigeria. Sai ka ga abu mai kyau, irin za ga masu tallan abincin nan, sai ga an rangada wani hoton abinci malam mai gwanin ban sha'awa, ka ji yawonka yana tsinkewa. Sai ka shiga ciki sai ka an kawo maka wani jabu jabu mana, ba irinsa ba. Na hoton na waje ya fi kyau. Haka wannan algus ne, man gashi na falaisa minna. Ya za a yi tallar tafi kyau, ya bi na ciki kyau. Wannan kuma algusun ko ina ana yi. Saurayin da ba shi da ɗaki, ba shi da kuɗin lefe, ba shi da kuɗin aure, ya dinga ado yana kwalliya yana zuwa zance. Algus ne, man gashi na falaisa minna. Matar da kinta ba haka ba, ta dinga kwalliya, tana kwalliyar da ke hakika in ta goge guduwa za a yi, amma in ta kwalliya a tsaya. Man gashi na falaisa minna. Mutum ya dinga zuwa yana aro kayan mutane na sawa don a ɗauke shi mutumin arziki ko a ɗauke shi mai kuɗi, don a ya je masa, a bashi jari ko a bashi wani abu ko a bashi bashi. Man gashi na falaisa minna. Kasuwancin da yawa an gina shi akan wannan matsala. To haramun ne mutum ba shi da, suka ce mai gashin mara gashin wanci ba ta gashin wanci. In dukiya ba taka bace, bai halatta ba ka sayar da ita har sai ka same ta, har sai ka same ta. Saboda musulunci ya gina komai akan reality, hakika. To duk ko aka yi abin da aka yi ba hakika ba, to ya zama akwai zambo, akwai rashin yadda, akwai cin amana, akwai zambo cikin aminci, da kuma Allah ya hana. Na.
Malam, wasu na ba da hanzari wani lokacin wai kwastoma sai ya ce yana son kaya, sai kuma daga baya sai ya ce ya fasa. To amma idan suka karɓi kuɗin fa, sai dai ce wani abu.
Wannan hujja ba hujja ba ce, cewa dan kwastoma zai ce yana son kaya kuma sai ya fasa. To sau nawa zaka zo kanti sai ka ɗauko nawa wannan littafin ₦500, ka sai na duduba 450, a 490 da 50 da 90, sai aji sai fita. Suka jawo shi dole sai ya siya, dole sai ya siya, babu dole. Dan kwastoma zai fasa siyan kayayyakinka, bai kamata ka ce za ka yi tallan kaya ba ko babu su a hannunka, ko sai ka karɓi kuɗinsa sannan ka je ka so masa. Wannan kayi duka biyu, ka cuci na asali, ka cuci wannan mutumin, kai kun kana tsakiya. Saboda bai halatta ka ƙara kuɗi wannan mai kayan, wato idan wannan kayan ba na ba ne, zan je na karɓo, sai mutum ya ce wannan 500 ake sai da shi, amma na halatta maka ka ƙara hawan mota da kai, ta yi credit ɗin da ka sa da wasu abubuwa da wahala da ka sha kai ka sani, ka ƙara ka ci riba. To haka sai ka gaya mutumin nan wanda zai saya, wane mutumin na uku kenan, third person, wane na ƙara kuɗi saboda na je na siyo, saboda na amfani da credit na zan ci riba, ka yadda? Na yadda. In bai yadda ba kada yi. In bai yadda ba kai masa, in ka ɓoye ba gaya masa ba, ka ci haram, an cuce shi, kuma sai Allah saka masa. Kuma bai halatta na karɓo kuɗinka ne business ba ban gaya maka ba, wani kuɗin nan naka jari na mai da shi gare ni, capital na samu, Capital Insurance Bank, da kuɗinka zan jari. Kamata ya in na ɗauki kuɗinka na je na so na baka, na ƙara maka wani abu, saboda kuɗinka aka yi amfani da shi. Sannan baka halatta mu ba. To irin wannan musiba ita muke ce ko da yaushe, shi sa muke gan Najeriya, shin muna ci gaba da ko muna koma baya? Shin Allah yana amsa addu'ar malamanmu, yana amsa addu'ar ƴan uwanmu masu addu'a, masu zuwa aikin hajji da umra? Shin gyaruwa muke ko lalacewa muke Najeriya? Shin ana addu'ar nan kuwa? Ana yanke yanke, ana yanke shanu da raguna don a yi addu'a, ana sauke alkur'ani in ya halatta a yi, tunda wani suna yi. Ana kai wasu umra da aikin hajji don sai addu'a Allah ya gyara Najeriya. Allah na amsawa. To kuɗin da aka kai mutum umra da aikin hajji na haram ne. Dabbar da aka so akwai haram a ciki, 60% a ciki, ko 70 ko 80 ko 90. To shi Allah zai amsa. Malamin da za a ba ya yi addu'a ya tofa a tofa fatiha, ya san na haram ne ya karɓa. Bambanci kawai in bai san na haram ba ne, yana ganin Alhaji na zuwa Abuja, yana zuwa Port Harcourt, yana zuwa Lagos, yana zuwa China, yana dawowa.
Sai masa kyakkyawan zato, insha Allah kuɗin nan halal ne, ba matsala. Amma da ka san labarin akwai haram, ka ci ka karɓa, to Allah ya mu, Allah ya gyara mu. Barakallahu fiik. Aqulu qawli hadha, assalamu alaikum wa.